Mun zo dab da za mu rufe wannan wa'azi ɗin ɗazu, sai addinin Musulunci ta samu ƙaruwa, muka samu wata yarinya ta karɓi Musulunci. Ubangiji Allah ya kyautata musuluncinta, Allah ya sa ta rayu cikin Musulunci, ta mutu cikin Musulunci. A ƴan uwana ƴan media, yanzu nake samun sako daga ƙasar Ingila. An kalli bidiyon Abu Hanifa Kaltungo Television, an kalli bidiyon Al-Ansar, saboda haka ana muku fatan alheri, aka ce an muku godiya. Ubangiji Allah ya saka alheri. Yanzu ba tare da wani ɓata lokaci ba, zan miƙa kuma magana a hannun malam ya ci gaba da wa'azi kamar yadda aka saba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونعوذ به ونعوذ به تبارك وتعالى ونعوذ به تبارك وتعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi na wannan gari mai albarka, garin Kaltungo, a masarautar Kaltungo, a babban masallacin Juma'a na fadar Kaltungo. Barkanmu da wannan yammaci na 13 ga watan Ramadan, shekara ta 1445, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda shine ya dace da 23 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya. Ga mu a wannan katafaren masallacin Juma'a da Allah ya azurta ku da shi a wannan gari na Kaltungo, jihar Gombe, Najeriya, don ziyara ta musamman ta da'awa ta Musulunci a wannan gari mai albarka na masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin na ce komai, ina miƙa muku ta'aziyya dangane da babban rashi da aka yi muku na rasuwar yaya ko adda ta mai martaba Sarkin Kaltungo, Hajiya Halima. Allah ya yafe mata, Allah ya ji kanta, Allah ya sa ta huta, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Kuma muna yi mai martaba shi ma ta'aziyya, Allah ya bada haƙuri, Allah ya bada dangana. Manya da suka halarci wannan mazauni, wannan babban masallaci, daga cikinsu akwai hakimi. Muna masa addu'a ta girmamawa, kamar yadda ya girmama mu, Allah ya girmama shi, kuma Allah ya saka da alkhairi. Kuma mun karɓi uzuri na mai martaba na rashin kasancewarsa a wannan wuri. Muna fatan Allah ya kai masa ladan da ya ba mu dama mu gabatar da wannan maƙala a wannan masallaci. Yan uwana musulmi, taken zance na, taken wa'azina shine Musulunci gatan kowa.
Musulunci gatan kowa ko musulunci gatan al'umma. Abinda zan kai na kawo insha Allah ta'ala a ciki, zan yi ƙoƙari ne mana bayanin irin falalar musulunci da raɓasar da ke cikin musulunci, rabo da Allah ya ba wa dukkan mutumin da yake musulmi ne, da mutum ya wayi gari ya tarar da kansa shi mai sallah ne, bai tarar da kansa cikin wanda ba sa sallah ba. Haka kuma duk wanda baya sallah, Allah ya sa ya ji wannan faɗakarwa tawa da kunnen basira da kyakkyawar fahimta, ya shigo cikin wannan mota ya zo mu tafi da ita mu ci gaba da yin sallah tare don mu samu rahamar Allah tare. Addinin musulunci shine addinin da ya tsamo ɗan adam daga duhun zalunci da shirka da babakere da ta'addanci da bautar wani Allah, ya mai da mutane zuwa ga adalci da sauƙaƙawa da farantawa da bautawa Allah shi shi kaɗai, ifradul khaliqi bil ubudiyya. Shine addinin gaskiya, dinul haqq alladhi irtadahu Allah subhanahu wa ta'ala li jami'il khalq منذ أن خلق آدم عليه الصلاة والسلام. Shine addinin gaskiya da Allah ya yadda a bauta masa, dukkan halittu da na farko da na ƙarshe su masa bauta a bisa tsarin shi, tun daga Allah ya halicci annabi Adam ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, har zuwa lokacin da Allah tabaraka ta'ala zai gaje ƙasa da wanda ke kan ƙasar duka. Allah zai gaje su, kowa zai mutu ya koma wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Jama'a, addini ɗaya ne, babu ta'addudil adiyan, ɗaya ne kacal. Addinin musulunci ɗaya ne kacal. Da akwai addinai, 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 to da ku an samu alloli, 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 alloli. In ka yadda Allah ɗaya ne, to dole ka yadda addinin Allah ɗaya ne. Wannan addinin ƙwaya ɗayan shine Allah ya yadda a bauta masa. Ka'abanmu ɗaya, alƙiblanmu ɗaya, kalmar shahadarmu ɗaya, Islam ɗinmu ɗaya, annabinmu ɗaya, irin sallar da muke yi iri ɗaya da sallar Amerika da ta Ingila da ta Chad da ta Ghana da ta Cameroon da ta Gabon da ta Sierra Leone da ta Saudiya da ta Kuwait da ta Masar da ta Najeriya da ta Abuja da ta Kaltungo, duk sallah ɗaya ce, ba ta da wani bambanci. Ko da kuwa musulmi sun rabu, shedan ne ya raba su, saboda daman maki ne gare su. Kuma Allah ya riga ya faɗa, inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa. Shedan maki ne gare ku, haka Allah ya faɗa, yace shedan maki ne gare ku, kuma ku riƙe shi a matsayin maki. Shine ya baza mu. Amma wallahi malam, uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya, da dogon mu da gajeren mu, da baƙin mu da farin mu, da ɗan birnin mu da ɗan ƙauyen mu, da mazan mu da matan mu, da manyan mu da ƙananan mu. Inna dina inda Allah al-islam. Addini a wajen Allah shine al-islam. Ba wani annabi da ya zo kira face ya yi kira ne akan al-islam. Kowane annabi al-islam, al-islam, al-islam. Da haka duk wanda ba musulmi ba, to sai ƙoƙari ya shigo da'irar musulunci, tunda ku Allah ƙwaya ɗaya ne, to babu ta'addudil adiyan, lianna wujuda ta'addudil adiyan yastawjibu ta'addudil aliha Inda an samu addinai daban-daban daban-daban wanda wai za a ce da su za a bauta Allah, to da an samu alloli daban-daban, kowane Allah yana da addininsa. Allah ya aiko annabawa don su kira zuwa ga wannan addinin. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an yabudu Allah wa yajtanibu at-taghut. Mun aiko kowace al'umma, al'ummomi daban-daban daban-daban da Allah ya aiko. Mun turo mata da manzo ya kira ta zuwa ga tauhidi, zuwa ga kaɗaita Allah, zuwa ga bautawa Allah. Wa minhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalala. Fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatu alladhina wa aqibatu al-mukaththibin. Cikin suratul Nahl. Ba wani annabi da ya zo face ya kira mutane zuwa ga bauta Allah shi shi kadai. Ba mai bayarwa sai Allah, ba mai hanawa sai Allah, ba mai ɗaukakawa sai Allah, ba mai azurtawa sai Allah, ba mai talautawa sai Allah, ba mai bada lafiya sai Allah, ba mai ɗora cuta sai Allah, ba mai bada mulki sai Allah, ba mai karɓe mulki sai Allah. In kaga kayi sama, Allah ne sama da kai. In ka ganka a ƙasa, Allah ne ga dama ya ajiye ka. In kaga ka zama namiji, Allah ne mai da kai. In kin ga kin zama mace, Allah ne mai da ke. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al mulka man tasha wa tanzi'u al mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ba wani wanda yake mallakar wani abu a duniya wallahi ba Allah ba. Wannan shine aqida, kuduri da musulmi ya kamata yayi. Allah ya kasance a duniya babu kowa sai shi shi kadai. Kana fahimta na? Akwai lokacin da duk duniya ba kowa sai Allah shi shi kadai. Shi ya halicci duk abin da ka gani, shi ya halicce shi. Ya halicci ƙasa, ya halicci ruwa, ya halicci duwatsu. Wal arda ba'da zalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha mata'an lakum wa li'an'amikum. Abinda wannan ayoyi suke nufi, da Allah ya fara halittan ƙasa, ƙasa da sama, ya halicce su a cikin kwanaki guda shida. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin. A cikin kwanaki guda shida. Haka ya ga dama sai da ya kwana shida yana halitta, haka ya ga dama. Me ya hikima? Ba wai dan bai zai iya yin su a sekon ɗaya ba. A'a, ai shi inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Shi fa lamarin Allah kawai da yayi nufin abu ya faru sai ce kasance, sai abin kawai kaga ya kasance. Amma me hikimar da Allah ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwanaki guda shida? Hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, yayi bayani dalla dalla da yadda ya halicci ƙasa da yadda ya halicci sama, dan a nuna maka bin abu a hankali. Idan Allah da kansa da yake da ikon ya ba da umarni ya ce abu ya kasance kasance, da ya zo halittar inda ɗan adam da mala'ika zai rayu da iska da ruwa da komai zai rayu, sai da ya kwana shida. To ana son ka bi abu a hankali, ka bi sannu, ba a san gaggawa a rayuwa. Bayan ya halicci ƙasa, to sai kuma ya zo tsatsaga ƙasa, shine dahaha. Wal arda ba'da zalika dahaha. Ya tsaga ta, kamar ya tsagawa, ya fiffitar da koguna inda ruwa zai yawo a cikinta. Sai da aka yi ƙasa, sai kuma aka faffasa. Allah ya ba wa ƙasa ta faffashe, ta tsatsage, shine aka yi kwari kwari kwari. Wani ai babban kogi a wurin, wani a hanyar ruwa. Ai za ka tambaya ka ce to ya aka yi haka?
Allah ne ya tsatsaga hanyoyin ruwan. Akwai hanyoyin ruwan da kowa a nan ya tashi ya gansu. Akwai kogunan da duk tsohon mutum ne ya zo ya ga kogi. Shine wal arda ba'da zalika dahaha. Akhraja minha ma'aha wa mar'aha, sai Allah ya fitar da ruwa, ya ce ƙasa ta bulbular da ruwa. Ba wani abu mamaki dan Allah ya ce ƙasa ta bar da ruwa ai. To sama ma ƙarshen saman nan ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, ƙarshen ta gaba ɗaya ai ruwa ne. Mamakon ruwa da ba wanda ya san yawansa, ya fi duniyar yawa. To a saman ruwan ne al'arshin Ubangiji yake kai, gadon mulkin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda sama da shi ba komai. Shi yasa ake cewa tabaraka wa ta'ala. Abinda ake nufi da wa ta'ala, ya ɗaukaka, ba wanda yake sama da shi, shine ma'anar wa ta'ala. Daga al'uluwu ne ai, ba wani abin da yake sama da Allah, komai da ka sani yana ƙasan Allah ne. To ka duba ruwan da yake can ƙarshen sama, Allah ya riƙe shi, bai fasa samman nan ya zo ya zubo ya halakar da mu. To ai ba mamaki dan yanzu Allah ya fitar da ruwaye ya mamaye duniya, kuma sai Allah ya sa ruwan da ya fitar ɗin ya fi ƙasa yawa, saboda wata hikima irin tasa tabaraka ta'ala. Saboda komi da ka sani a duniya yana buƙatar ruwa, komi komi ne, ko dai zahiri ko a baɗini. Ba zai taɓa yiwuwa mu rayu babu ruwa ba, dabbobin ba za su yi rayu ba ruwa ba. Wannan ginin sai da ruwa aka yi shi, da ba ruwa da ba za a yi gini, amma gashi a bushe, amma da ruwa aka yi shi. Ruwa ai kanwa ce uwar gami. To sai kuma sai Allah ya halicci duwatsu, wal jibala arsaha, ya zo ya kakkafa duwatsu. Allah ya ce wa alqaina fiha rawasiya wa ambatna fiha, muka jijjefa duwatsu. Ka duba ibarar Allah, wai bayan ya halicci ƙasan, duwatsun da kake gani tafka tafka, manya manyan manyan duwatsun nan, Allah fa jajjefa sai kawai, kamar in ka shimfiɗa kyalle kada iska ta ɗauke shi, ba za ka sa wani abu ka daddanne ba. To da Allah ya yi ƙasa, an tamida bikum wa anhara, dan kada ƙasa ta rinka rawa da ku, ta rinka motsi, sai Allah ya ɗauko duwatsu ya jajjefa, ya kakkafa. Wal jibala autada, ya kakkafa su. Wannan duwatsun da kuke gani su ne suke riƙe da ƙasa, ba ta motsi, ba ta girgiza. Duka wannan fa da yayi wannan abu, kana ina? Wanda yayi wannan aikin kuma sai ya ba da addinin sa, ya ce da shi za a bauta mai, shine Islam. Yanzu daidai ne ka zo kana rayuwa baka musulunci, ko ka rena musuluncin? To me amfanin zamanka a duniya in baka musulunci? Wannan ya nuna ma kamar ma hankalinka ba ma ɗaya ba, kamar baka da cikakkiyar nutsuwa. Ya baka ka ci, ya baka ka sha, ya sa aka haife ka. Da ya ga dama da ba za a haife ka ba, da ya ga dama kana zuwa sai ka mutu, baka ma san me ake a duniyar ba. Duk gata ya maka. Kuma ya ce inna ad-dina inda Allah al-islam, addini karɓaɓɓe, addini yardajje a wurin Allah shine al-islam, musulunci. Kuma ya faɗa ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya nemi wani addini, duk wanda ya yi wani addini, kowaye fa, in dai ya yi wani addini ghayra al-islam, ba musulunci ba, falan yuqbala minhu, ba za a taɓa karɓa gare shi ba, huwa fil akhirati min al-khasirin, kuma a lahira yayi asara, yana cikin tababbu asararru. Allah ya gaya mana cewa wannan addinin ni'ima ne, ni'ima ce. Wallahi malam, rayuwa akan musulunci ni'ima ne. Addinin musulunci alheri ne.
Da Larabawa suna cikin jahilci, fi qimmatil jahli wa takhallufi war raj'iyya. Larabawa suna cikin baƙin jahilci, ba addini, ga komawa baya, ga rashin wayewa, wan niza'ul qabali, ga jayayya da gaba na kabilanci. Wannan kabilar tana faɗa da wannan, wannan tana yaƙar wannan. Wallahi aka ce sai a samu kabila da kabila su shekara 40, 50, 100 suna yaƙi na kawo wuƙa, kisa da zubar da jini, ba wanda ya isa sun huta su. Da ka tashi kawai kai ɗan ƙabila kaza ne, sai a ce to ba kai ba shiri da ƙabila kaza. Allah ya kawo musulunci, wa allafa baina qulubihim, ya haɗa tsakanin zukatan mutane. Kana gaba da mutum kawai sai ku dawo ba kwa gaban nan, kun haɗu saboda al-islam. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta, da zaka ciyar da duk abin da yake ƙasa ga baki ɗaya, wallahi baka isa ka haɗa tsakanin zukatansu ba ko ka haɗa tsakaninsu ba. Ko yanzu dan Allah in ba musulunci ba akwai abin da zai haɗa mu a nan? Ka duba yadda muka natsu, muka haɗu, muna kallon alƙibla ɗaya, muna sauraron mutum ɗaya, kowa yana jiran ya ji me zai amfana da shi. Wallahi ko kuɗi nake da shi aljihuna, wallahi ban isa haɗa ku a nan ba. Dan wani zai ce ba da buƙatar kuɗinsa, ba da lokacinsa. Islam ne ya haɗa mu, ba wanda babu a nan, da manya da ƙanana, da 'yan boko da 'yan kasuwa da 'yan siyasa, da yara da ƙanana da manya da mata da kowa da kowa. Wai mai kamu nan? Al-islam. Shi kansa wannan ɗakin, babban ɗakin, ai dan musulunci ne ake yi a ciki, shi yasa muka girmama shi, muke cire takalman mu shigo mu haɗu da mu da iyayenmu. Ka zauna da kai da babanka wuri guda. Akwai wanda wallahi inda ba dan albarkacin masallacin nan ba, kai ka zauna inuwa ɗaya da shi ba. In ya ganka a wurin sama ce, me ya kawo ka malam? Akwai wanda wallahi baka isa ka je kai musafa ma da shi ba. Amma albarkacin musulunci kowa ya zauna a ƙasa malam. Wannan addinin fa malam ni'ima ce, ba ƙaramar ni'ima ba. Malam, an yi faɗa, an zubar da jini, an yi kashe-kashe a da. A tarihi ana ba da labari kafin musulunci ya zo, al'umma ta yi kisan kai na fitar hankali. Daman shaiɗan ya gaya wa Allah lokacin da zai halicci annabi Adam, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Mala'iku da suka ga gangan jikin annabi Adam, Allah ya halicce shi yayi shekaru a tsaye a tsaye. Dan da Allah ya halicci annabi Adam, kamar yadda ake faɗa a riwaya, ya kafe shi a matsayinsa na mutum, an yi mutum mutuminsa, sai aka rabu da shi ba kura masa iska ba, ya ɗauki lokaci mai tsawo. Mala'iku suna zuwa suna wucewa suna ganin shi. Lokacin ba ɗan adam, mala'ika ne kawai. Wasu an fara halitta mala'ika kafin mutum. Allah ya ce mala'iku, zan halicci wata halitta sunanta bil adama. Gashi nan, wannan shine baban, shine asali. Suka ce, yanzu ya Ubangiji, zaka halicci ɗan adam ya zo ya zubar da jini, yayi fasadi, yayi barna? Man yufsidu fiha, wanda zai barna a bayan ƙasa, wa yasfiku dima'a, ya zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, mu mala'iku muna maka tasbihi, muna gode maka, muna tsarkake ka. Ka zo ka halicci wannan ɗan adam da zai zo cika duniya da fasadi da barna da zubar da jini. Kuma hakan aka yi malam, ɗan adam ya yi fasadi kuma ya zubar da jini. Tun da aka yi duniya ɗan adam yake kashe ɗan uwansa, har yau har gobe ba a daina ba. Wasu da Allah ya kwashe musu albarka ba su ci zuwa duniya ba, su kuma sana'ar su kisan mutane.
Allah ya halicci ɗan adam, kai kuma ka kashe shi. Ka duba marhalar da ake bi kafin a samu mutum. Ya yi wata 9 a cikin cikin uwarsa ana ta masa hidima. Ka duba yadda ake renon ɗan adam. Ya yi shekara 2 yana tsotson nonon mahaifiyar shi, yana wahal da ita. Ka duba yadda ake renon ɗan adam, yana ƙarami ana tattalansa ya girma, sai ya girma ya kai wani manzali, ka zo ka sa kunamar bindiga ka harbe shi, ko ka ɗauke shi ka kai shi kasuwa ka sai da shi, ko ka yi tijara da shi. Ka kashe mutum a ɗauki kuɗi a baka ka sa aljihu. Wa yasfiku dima, ko ka je ka kashe wani akan rikicin siyasa. Siyasa, wannan siyasa, wannan siyasa da ba ta da garanti, wannan siyasar mai kamar mafarki, yau in wani ne gobe ba shi ba ne wallahi. Su baka makami, ka manta da darajar ɗan adam, ka manta da kimar musulunci, ka ɗauki makami saboda tutar siyasa, jam'iyyar siyasa, saboda wani mutum ka je ka kashe ɗan uwanka, ko ka kashe abokin zamanka, ko ka bunka wuta a wurin al'umma, kai ihu, kai hayaniya, kai bala'i. Wanda kai abun dan shi yana can wani gari, shi wai Abuja, ko yana can gidan gwamnati, wallahi bai san da kai ba. Kuma wallahi ba zai canja maka rayuwarka ta talauci ba. Yadda kake talaka haka za ka mutu talaka a banza a wulakanci. Ya barka da hisabi a gaban Allah. Dan duk wanda ya kashe mutum ya shiga uku. Ku ji da kyau, duk wanda ya kashe mutum, ko rikicin kasuwa, ko jayayya da musu, ko rikicin siyasa, ko sata, ko fashi da makami, ko gaba, ko ƙiyayya, kai sababin mutuwar wani, ina gaya maka, ina fa daɗa maimaita maka, na daɗa tisa maka, wallahi ka shiga uku. Ba ka da wani abin da za ka iya compensating wanda ka kashe. Rai ta kaza ma ba wasa ba ne, ballantana ta ɗan adam. Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa cewa idan Allah ya tada kiyama, duk wanda ya kashe wani, wanda ka kashe ɗin zai zo ya murkushe ka, ya cakume ka, ya shaƙe ka, ya je gaban Allah ya ce, ya rabbi sal hadha lima qatalani. Allah ka tambayi wannan me na masa a duniya ya kashe ni. Yau ranar hisabi ne, me na maka ka kashe ni, me na maka? Idan ka kashe mutum biyu, in wannan ya gama sai wannan ya daɗa cakumo ka. In ka kashe mutum uku, in wannan ya gama sai wannan ya cakumo ka. Daga ƙarshe dai wutar jahannama za ka shiga. Ka yi asarar rayuwa, ka zo za ka tuba ka gagara. Za ka iya biyan rai? Ran mutum za ka iya biya? Shi sa mala'iku suka ce ɗan adam yana fasad wa yasfiku dima, yana zubar da jini. Yau ku duba yadda ake kashe ɗan adam a ƙasar nan. Haka kuri ɗan fashi da makami za su tsare hanya, su saki kunamar bindiga kan mai uwa da wabi, sai dai ka zo ka tarar da gawawwaki a kan titi, sai ka ji ana cewa wallahi jiya fashi a kai. Ko su shiga cikin unguwa neman wani attajiri, wani mai kuɗi, su tabarin wuta, duk wanda ya zo wuce a kashe shi, kuma duk wanda yake gidan sai an kashe, saboda ana neman mai kuɗi. Kuma bayan sun gama, ba mamaki ranar Juma'a ka gansu a masallaci sun je sallar Juma'a. Fasad, ɗan adam yana barna, ya manta falalan musulunci. Su a ra'ayin mala'iku, malam, da Allah ya biye mala'iku to bari halicci mutum ba ma gaba ɗaya. Kwata-kwata ɗan adam ba za a halicce shi ba saboda ɓarnarsa. Amma Allah ya gaya musu cewa ba duka aka zama ɗaya ba. Inni a'lamu ma la ta'lamuna. Ni na san abin da ba ku sani ba. Ni na san abin da ba ku sani ba. Inni a'lamu ma la ta'lamun. Na san abin da ba ku sani ba. Waɗannan mutane da suke ta kashe-kashe, Suke ta zubar da jini. Wata rana ana faɗa Imrul Qais aka je faɗa aka kashe masa uba. Yace kuka kashe mun baba? A lokacin yana filin barasa yana shan giya, yana wurin shan giya. Yace al-yawma khamrun wa gadan amrun. Yau dai kam za a sha giya. An bani labarin an kashe ubana, amma ba zan tashi daga filin shan giya ba, zan ci gaba da shan giya, in ji Imrul Qais. Ya sha giya, ya sha giya, ya tatil, ɗan giya suka sha giya, ba musulunci. Ya ce amma fa gobe akwai lamari. Abin da yake nufi gobe za a yi yaƙi, gobe kan mai uwa da wani. Allah kaɗai ya bar wa kansa sanin mutum nawa ya kashe. Haka abin yake. Amma duk wannan an daina shi. Da musulunci ya zo ya ce a'a. Qur'ani ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Cikin surat Ali Imran. Ku tuna ni'imar Allah akan ku ya ku al'ummar musulmin garin Kaltungo. Uzkuru ni'matallahi alaikum in kuntum a'da'a. Ku tuna ni'imar Allah akan ku. Da fa ku abokanan gaba ne, da fa ba ku shiri. Da fa gida da kaza, gida da kaza fada ake. Da fa gaba ake, da fa kaza da kaza. Fa allafa baina qulubikum. Allah ya haɗa tsakanin zukatanku, kuka zama ikhwanan, masoya. Yanzu duk haɗuwar da muka yi anan ai soyayya ce da ƙauna ta haɗa mu. Malam, soyayyar musulunci ba ita. Addini wallahi ya haɗa mu. Yanda nake jin ina son ka a raina, ina ƙaunar ka, in na ganka muna gaisawa, Allah kaɗai ya sani, ba zan iya bayani ba. Kai ma yanda kake jin kana ƙaunata a ranka, Allah kaɗai ya sani, ba za ka iya bayani ba. Limadha wa li ajli madha? Li ajli islam, saboda musulunci. Kuɗi kake bani? A'a. Abinci ka bani? A'a. Rigar sawa ka bani? A'a. Rayuwa ta ka ɗauki nauyi? A'a. Mata aure ka bani? A'a. Ba komai fa. Me ka bani? Musulunci. Kai musulmi ne, ni musulmi. Mu haɗu mu yi sahu, in haɗa ƙafata da taka, ka haɗa taka da tawa, mu saurari liman ɗaya, mu yi sallama ƙwaya ɗaya, mu tashi mu miƙe mu tafi. Gobe mu sake dawowa ko an jima mu sake dawowa. Sai musulunci wallahi. Ga zaman lafiya, ga kyautatawa juna. Annabi ya gaya mana ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayanku ba shi da imani, ba zai imani ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so kanshi. Yanzu ni da nake zaune a gare ka, in akwai wani abin da nake so kuma ku ba na so ku same shi, to ban yi imani ba. Dole sai ka ji abin da kake so na alheri kana so wa ɗan uwanka ya samu. Ba baƙin ciki a addinin musulunci, ba hasada addinin musulunci. Idan ɗan uwanka yana cikin yunwa, kai ma kana cikin yunwa. Idan ɗan uwanka bai da lafiya, kai ma kamar baka da lafiya. Jama'a, wannan shine mahasinul Islam, shine abin da musulunci fa ya koya mana. In ɗan uwanka ya accident, ya haɗari, sai ka nuna damuwa, kana jajanta jama'a, wani yayi haɗari ya kakkare, jama'a mu je mu gaida wani, har ma ka je ka masa abin ihsani. Allah ya ce, manzo Allah ya ce musulmi kal jasadil wahid, kamar gangan jiki ɗaya ne. Idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahri wal humma. Kamar gangan jiki ɗaya ne, da zarar wannan yatsan ba ta da lafiya ta kama ciwo, kun ganta wannan yatsar? Wallahi saboda alƙawarin jikina kawai sai ya kamu da rashin bacci da zazzaɓi.
Farcen ka ɗaya, kaga ba shine duk jikinka ba. Da zarar kana ciwon kakkare, ɗar fata ce fa ta ɓare ka jata, wallahi sai ta sa ma ciwo a duk jikinka gaba ɗaya, kuma ka kasa bacci, ka kumbura ba. To wai haka ake so mu musulmi fa, idan matsala ta samu ɗayan mu, mu ji kamar mu aka samu. Kaga maganar kai baƙin ciki da fatan sharri da ɗan uwanka ma ai bata ma taso ba. To amma yau al'ummar musulmi sun fahimci musuluncin nan kuwa kamar yadda aka ce su yi shi? Abun kuka, abun zubar da hawaye, abun damuwa, abun yoyo Allah. Wala haula wala quwwata illa billah. Musulmi sun sauka daga karantarwar musulunci. Yau wannan mutumin da aka ce ya maka wannan shine yau in ya ga ka canza riga baya iya bacci, yana baƙin ciki. Riga ba ka iya jurewa, ɗan uwanka in ya canza riga sai ka nuna a fuskar kana cikin baƙin ciki. Ba ma son ɗan uwan mai samu ɗaukaka, ba ma son ɗan uwan mai samu ci gaba, ba ma son ɗan uwan mai samu ilimi, ba ma so mu ga ɗan uwanmu a gaba. Kawai sarar juna muke, kowa yana ɗaukan diga yana saran ɗan uwan shi. Da mutum ya ɗaga sai ga ana nema a karya shi. Yaro ya zo ya buɗe ɗan shagonsa a kasuwa, ya buɗe ɗan shagonsa a unguwa, yana ɗan sana'a, yana shiga kasuwa, yana zuwa ya ɗibo sarin kaya. Da gangan za a yi ta karɓan bashi sai an karya shi wallahi. Da gangan, ba ni bashi, wane ya karɓa ya ƙi biya, ba ni bashi, wane ya karɓa ya ƙi biya. Shekaran jiya ma kumo ne turo mana tambaya, ya ce da Allah malam taimaka min da addu'a, abokina ya karɓi aron mashin ɗina, tun da ya tafi ba mu sake ganin sa ba. Yau yana neman sati kaza, ya kashe wayoyinsa ba labari. Ya ce kuma abokinsa ne, an neme shi a rasa. Zuwa zai yi je ya cefanar da mashin ɗin, ya sayar da shi, ya soke kuɗin ya kashe su. Daga baya ya dawo ai rikicin da za a yi. Ba gurin 'yan sanda za a je ba, zai iya ɗaukan wani kaso na kuɗin ya ba su, ya ce a kashe zancen, kuma za a kashe zancen. Wani ya ga matarsa tana masa almubazzaranci da masararsa, ta ga buhun masara buhuna buhuna, ya ce kai, ba zan bari matata ta karya ni ba. Ashe yau hatta matarka ma in ba sa kai ba sai ta karya ka. Matarka ba. Ya ɗebe masarar nan ya kai ta gidan abokinsa, ya ce ajiye min, in buhuna ya ƙare zan zo in ɗauka. Amini ne. Washe gari kasuwar garin, abokin ya nemo wulbayaro ya ce loda mini masarar nan. Wallahi haka aka loda masarar nan, aka je aka yi ta yi haddacewa albarka. Ya ce fanar da masarar nan, ya soke kuɗi aljihu, ya dawo ya ce in ya dawo a san yadda za a yi. Bayan wani lokaci mutumin ka ya taho da ɗan wulbayaronsa mai ƙafa ɗaya, ya zo zai ɗauki buhun masara, sauran kuma sai daga baya, saboda ya ƙi ya bari matarsa kar ta masa ɓarna, ya kawo amininsa. Aminu ya ce ɗan saurare ni dai ina zuwa. Ya shiga ya fita, ya ce masara ta nace, ya ce ina zuwa nace maka ko. Ya shiga ya fita, ya shiga ya fita. To masara dai babu. Ya ce wani ba ɓoye ɓoye tsakanina da kai. Ya ce ya aka me nake ji wata magana? Ya ce buhun masarar nan fa babu shi. Ya ce kamar ya babu shi? Ya ce wallahi na sayar da shi. Ya ce to ina amana, ina yarda? Ya ce ni dai na sayar da masara, kuma duk abin da za ka yi sai ka yi. Yi haka muke. Malam, yanzu ta kai ga fa mutum ko gida ya gina, wallahi ba zai iya yin fenti a waje ba, sai dai ya yi a iya ciki. Saboda idan kai fenti a waje, wani in ya zo saboda bala'in hasada da ciwo, in ya ɗaga kansa haka sai dai ka ji shi a kwatami ya faɗa kwata. Baƙin cikin duniya, yanzu wani ne ya haka? Mutane yanzu zama suke a majalisa, a dandali. Duk wani attajiri ko mai hali in ya zo wuciya Da mota mai tsada, sai ka ji ana zagi, ana ce shege ɓarawo kenan. Sai ka je na Allah ya isa kuɗi na. To ya aka yi zama kuɗinka? Aure idan kana nema sai an maka zagon ƙasa. In jari ka samu sai an nemi a karya ka. Idan ilimi Allah ya baka sai an tozartar da kai. Wani ɗalibi yana samun A A A A a jami'a. Ya bugo mun ya ce, "Malam, a taimaka mun da addu'a." Mace ce ma kai. Ta ce, "Wallahi malam, in na shiga ɗakin jarrabawa ba na iya riƙe biro. Da na riƙe biro ciwon kai da zazzaɓi yake rufe ni. Da ƙyar ko tambaya ɗaya ba na iya yi." Mutumin yarinyar da take jan A A A ita ce ta farko gaba ɗaya a course ɗin. Sai gashi ta zama ita ce ta ƙarshe, ta faɗi. Ka san me suka mata? Sammu. Me yasa za ta rinka cin jarabawa? To yau ta kai idan wallahi tallahi sai dai ɓoye ga mugunta. A garin Kumo aka gaya mun da daddare wani mugu ya samu gonar attarugu ne ko barkonon wani, babbar gona fa, ya tafi da shaf shaf. Kwandem ya rataye goransa na feshi ƙarfe sha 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 sha. Idan ya kama ya sai ya dire. Sai da ya gama gonan nan tas, kafin gari ya waye barkonon nan ko attarugun nan ya ƙone gaba ɗaya. Me ya masa? Tsabar ƙiyayya haka kawai. Me yasa za a ga gonan barkononsa ya yi kyau? Nan gaba ina jin sai mun fara sa gate da kwaɗo a gonakinmu kenan. Wani kuma masara ya yi ta fitar hankali. Allah ya bashi a wannan shekara. Ya yi bombi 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 masara da yawa. Yana can ya saki jiki bai je ɓare ta ba, yana jiran ta sha iska. Aka tara 'yan iska. Yana jiran ta sha iska, aka tara 'yan iska. Da daddare wallahi bombi bombi suka bi, sai da suka bunka mata wuta, sai dai zo ya tarar da toka kawai, aka ce an sama masa taki a gonarsa. Halin mu bai da kyau. Kuma wannan fa manyan mu da ƙananan mu da haka muke. Yanzu ɗan ƙaramin yaro a unguwa, yaro ƙarami, in ya zo ya ga mai mutum maƙoci ya yi fakin ɗin motarsa mai kyau, sai ya ɗauko ƙusa sai ya faro daga farkon motar nan sai ya je ƙarshe. Wallahi malam, mugunta ce. Wani ya kama wani yaro ya karta mai mota, ya rubuta sunansa a jiki, ya ce, "Yau ku kakaci ubanka yau." Ya kwantar da yaron nan sai da izana mai sunansa a gadon bayansa. Yaron nan yana wayyo wayyo, ya ce sai na gama. Ubansa ya zo kuma ya haɗa shi da shi, ya ce sai an biya shi motarsa. To haka abin yake. Duk abin da za mu samu na ci gaba wa junanmu muna baƙin ciki ba masu. Jama'a, mun sauka daga karantarwar Islama, shi yasa muke shan wahala. Ka dawo ɓangaren mata. Addinin Musulunci shine addinin da ya tsamo mata daga cikin baƙin zalunci da cutar da ake musu. Malam, da ya mace idan an haife ta binne ta ake. Yadda ka san ana yin kashi a tona rami a binne shi, a kan Allah. Yadda ka san in mushe ya abu na ana kai shi daji a tona rami a binne shi. Wallahi haka ake wa ɗan adam. Idan ku ba a binne ta ba, in ta girma ba ta da ko taƙi na kayan ubanta, ba ta cin gado. Kai ba ma wannan kaɗai ba, ita tana cikin kayan gado. Binne ya mace, idan aka haifa mutum mace, wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Ya riƙe shi a haka ko ya binne shi. Wa'adul banati, Allah ce wa idhal ma'udatu su'ilat bi ayi dhanbin qutilat. Kashe dan adam. Idan mutum aka yi mutuwa, uban shi ya mutu, in an zo haɗa kayan gadon ubansa sai ya haɗa da matan. Duk 'ya'ya mata su ma suna cikin kayan gado, su ma gajin su ake.
Kai, lalacewa ta kai ga ɗa, babban ɗa ko ƙaramin ɗa, yana iya zuwa ya gaji matar ubansa, kishiyar uwarsa, ya sa ta a ɗaki kurum ya ci gaba da kwanciya da ita, kuma ba wani abu, kuma ta yadda, kuma duniya ta yadda. Da dai haka aka yi ta yi. Musulunci ya zo ya hana wannan. Musulunci ya hana, ya haramta ta'addanci da zalunci da zubar da jini da barna. Haramun ne zalunci, haramun ne cin kuɗin wani, haramun ne cin gonar wani, haramun ne cin bashin wani, haramun ne cin haƙƙin wani, haramun ne cin abincin wani ba tare da haƙƙinsa ba. Wallahi dabba in ka zalunce ta sai Allah ya hukunta ka. Akwai wacce ta shiga wutar jahannama saboda mage, mage kuliya. Annabi ya ce ta ɗaure ta, bata ba ta abinci ba, bata ƙyale ta ta je ta nema daga arzikin Allah ba har ta mutu. Wuta ta waje gare ta. Ko dabba ce ka cutar da ita sai Allah ya kama ka. Shine addinin da yake kula da hatta hakkin dabba. Yanzu tunkiyar gidanka taka ce, kai ka saye ta, kawai ka rufe ta a ɗaki kai ta dukanta, wallahi sai Allah ya tambaye ka me ta maka. Jaki da kake ɗora masa kaya, in ka ɗora masa abin da ya fi ƙarfinsa ka karya mai gadon baya, sai Allah ya tambaye ka. Kaga dabba ne. Allah ya ce wa man yuzlim minkum nudhikhu azaban kabira. Duk wanda ya zalunci a cikin ku, wallahi sai mun ɗanɗana masa azaba mai girma a cikin Suratul Furqan. Kar ku aikata alfasha, zalunci ne. Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batna wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Ku daina kisan kai, ko ɗanka ne haramun ne ka kashe shi. Kar ku yi kisan kan ran da Allah ya haramta sai da gaskiya. Zalikum wasaqum bihi la'allakum ta'qilun. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. Wasu mutane a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda Anas ya ruwaito, jama'a ne daga kabilar Ukal da Uraina, suka ce ba mu da lafiya, mu mutanen ƙauye ne, Madina ta kama mu da ciwo da cuta. Annabi ya ce ku je, ga mai kiwon tumaki, ga mai kiwon raƙuma, ku je ya ba ku fitsarin raƙumi da nonon raƙumi ku rinka sha, za ku warke. Ashe mutanen banza ne malam, ashe yaudara ta kawo su. Annabi ya ba su magani, su sha fitsarin raƙumi, su sha nonon raƙumi, za su warke, jikinsu zai yi kyau ya lafiya. Bil munasaba, nonon raƙumi yana ƙara mutum lafiya sosai. Bil munasaba, akwai ciwukan da in mutum ya samu fitsarin raƙumi yana sha, in masana suka gaya mai, yana warkar da mutum. Bil munasaba, nonon raƙumi idan ka sha shi, ai yana warkar da cututtuka bila adadin. Da haka in ka samu ka rinka sha, yana da amfani. Ala mutanen suka je suka sha nonon nan, suka sha fitsarin raƙuma, suka samu makiyayin raƙuman, suka sa makami suka kashe shi. Sannan suka kora gaba ɗaya raƙuman, gaba ɗaya suka kora suka tafi da su. Labari ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mutanen nan naka ba ashe yan ta'adda ne. Manzon Allah ya ce a je a nemo su. Aka bi su, aka tsare su kafin su ƙarisa ƙauyensu. Aka kamo su. Annabi ya ce ku kamo su garin Madina. Aka kawo su, ya ce ku sa mun su a rana. Aka sa su a rana, ya ce ku ɗauko takobi ku daddatse hannunsu na dama da ƙafar hagu, ku tsiyaye idanuwansu, ku mai da su makafi, sannan ku gasa su a rana sai sun mutu.
A ɗebe gawansu a je a binne a zubar da su akan mutum ɗaya. Hukuncin shi ne idan mutum 1000 suka haɗu suka kashe mutum ɗaya, saboda amfani da muhimmancin ran ɗan adam guda ɗaya, ran mutum 1000n nan, malam, bai wuce ran mutum ɗaya ba a wajen Allah, sai an kashe su gaba ɗaya. Me dalili akan haka? Saboda idan ba a yi haka ba, wata rana mutane za su rinƙa yin gayya, sai su je su kashe mutum ɗaya sai su tafi, saboda sun san ba za a kashe su ba. Da haka in mutane 1000 ne suka haɗu suka kashe mutum ɗaya, kuma shi kisan kai, malam, ko zuwa aka yi za a kashe wani, kace ga gidansa, har da kai za a haɗa. Wallahi ko yatsa ka nuna kace wancan ne aka kashe shi, har da kai, kai ma in an zo hukunci sai an kashe ka. Duka wannan fa, malam, an yi ne don a kare ran ɗan adam. Ɗan uwana, addinin Musulunci addini ne da da'awa. Musulmi ana bin ku bashi, ku je ku kira waɗanda ba musulmi ba, ku nuna musu kyawawan halin Musulunci, ai musu wa'azi. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. A kira wanda ba musulmi ba, a yi musu da'awa. Akwai da'awa ta wa'azi ta jan aya, akwai da'awa ta mu'amala. Duk inda musulmi yake, kai kar ka sha giya, kuma kar ka goyi bayan shan giya. Karki karuwanci, kada ki shiga cikin karuwai. Kada musulmi ya zo yana neman ƴaƴan waɗanda ba musulmi ba. An koro ka da ƙota, ka je kana neman ƴarsu. An kama ka kayi wa Kirista ciki. Ciniki ya haɗa ka a kasuwa, ka cuci wani wanda ba musulmi ba. Ya za a iya gane addinin ka ya musulunta? Bai zai gane ba. Wata mu'amala ta amana ta haɗa ku, ka zalunce shi. Shi kuma an ce masa addinin ka baya zalunci. Yanzu mu ka kashe mu, maimakon ka yi mana da'awa, ka kori wanda ba musulmi ba ya gane, ya kana shi ya gane. Idan kana maƙotaka da wanda ba musulmi ba, yi masa kyakkyawar mu'amala. In bayi da lafiya, shiga gidansa ka gaishe shi. In ya buƙaci taimako, ɗauki kuɗinka ka bashi. Idan an masa haihuwa, tattara ɗan abin da Allah ya baka, taimaka masa. Kar ka damu da addinin sa, wai cewa shi ba musulmi ba ne, ɗauki ka bashi. Wallahi wannan ma da'awa ne. Wani lokacin tafi a ja masa aya da hadisi. A hankali yana ganin ka zai ce, "Kai, wannan mutanen fa suna da kirki." Idan jarin sa ya karye, ku yi karo karo, a yi kwamiti a anguwa, a ɗaga shi a taimaka masa. Idan ya yi hadarin mota, a ga kai ne a gaba wajen kai masa ruwan sha da lemo da zuwa ka gaishe shi, da zauna ku yi hira kamar baka san baya sallah ba. Na rantse muku da Allah, idan kuna wannan, da kansu za su rinka zuwa suna ta karɓan kalma. To amma musulmi ya lalace. Musulmi shine shan giya, musulmi shine dan wiwi, musulmi shine barawo dan sade a kasuwa, musulmi shine mazinaci, musulmi shine azzalimi, musulmi shi yake zuwa yana musata. Yanzu kun yi wa addinin Allah adalci? Kun yi wa musulunci kyakkyawan hali? Da haka su Sardauna suka yi, da haka su Tafawa Balewa suka yi, da haka malaman magabata suka yi, Shehu Usman Dan Fodiyo, haka suka yada addinin? Ba da haka suka yi ba. Da haka ana so a samu mahasinul Islam, kyawawan ɗabi'u da halaye na ƙwarai na musulunci. Kar ka sha giya, kar ka yi caca. Ka nuna wanda ba musulmi ba ba ka shan giya, ba ka caca, saboda Allah ka ya faɗa: "Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون." Qur'ani ya ce ko kun hannu, ko kun ji wa'azi, ko kun ɗauki gargaɗi. والسارق والسارقة فقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله. Ɓarawo namiji yanke hannunsa ake, ɓarauniya mace yanke hannunta ake yi. Wallahu azizun hakim. Faman taba min ba'di zulmihi, Allah ya ce duk wanda ya tuba daga sata ya daina bayan yayi zalunci, wa aslaha, ya gyara, fa inna Allah yatubu alaihi, lalle Allah zai yafe mashi, karɓi tubar shi, kuma lalle inna Allah ghafurur rahim. Musulunci yana kare dukiyar mutane, baya bari a yi almubazzaranci dukiyar mutane, kuma baya bari a kwaci kuɗin wani. Da haka duk musulmin da ya sifantu da sifa ta zalunci ya kauce wa hanyar Islama, kuma ya hana wanda ba musulmi ba ya fahimci musulunci. Kuma musulunci addinin zaman lafiya ne, ba addinin ta'addanci ba ne.
Ba inda aka ce ka kashe wani haka kurin, ba inda aka ce ka yanka wani haka kurin. Kai ko tsoratarwa ba yadda ba, ko takwabi Annabi ya ce ba yadda ba mutum ya rinka yawo da takwabi a kasuwa ko ya rinka yawo da kibiya a kasuwa. Ya ce ba mamaki shaidan zai iya kwacewa ya soki wani. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin kyawawan ɗabi'u da halaye na ƙwarai da ya kamata mu koyi da su a cikin addinin Musulunci. Ku yi haƙuri, daman wa'azin gajere ne, ba mai tsawo ba ne, ɗan tsakanin azahar da la'asar ne. Sauran abubuwan insha Allah sun kai wajen kusan 35. Yanzu na faɗi abu guda bakwai ne. Wata shekara in na zo sai in ɗora inda rai da lafiya insha Allah. Ina muku fata alkhairi mutanen Kaltungo, Allah ya albarkaci rayuwarku, Allah ya sa a gama lafiya. Muna mai martaba sarki ta bakin hakimi a wakilce mu a yi masa godiya dangane da wannan babbar dama da aka ba mu muka zo muka gabatar da wannan nasiha a wannan rana ta Ramadan kuma wannan masallaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun zo dab da ƙarshen wannan muhadara namu a yau. Ubangiji Allah ya saka mana da alheri. Kafin nan za mu roƙi malam an samu tambaya guda ɗaya dol. An turo mun nema a waya, ganin muhimmancin tambayar nema za mu karanta ta. Assalamu alaikum malam. Ina tambaya, mutum ne yana yawan yin sallah, kullum yana masallaci, amma kuma ɗan luwaɗi ne. To malam, ya hukuncin sallan shi yake? Allah mai da malam gida lafiya.
Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani: inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Duk inda sallah ta ƙware take, duk inda karɓaɓɓiyar sallah take, duk inda aka yi sallah irin ta Annabi, to wannan sallah tana hana alfasha, tana hana zina, tana hana dukkan wani abu da ka sani. Abun baƙin ciki a ce mutum yana yin sallah yana zina, yana alfashi, yana luwaɗi. Wannan yana nuna cewa kenan sallar da yake ba daidai yake ba, ba ta karɓuwa. Ya kamata ƙarfin sallar ta hana shi aikata wannan laifin. Ku yi masa addu'a Allah ya yi masa wannan bala'i. Luwaɗi shine zunubin da Allah ya kifar da al'umma, al'umma gabaki ɗayanta. Allah ya turo mala'ika Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, suka kawo ziyara wa Annabi Lutu yana gona yana itace. Suka ce tashi mu je gidanka, Allah ya turo mu. Daga gurin Annabi Ibrahim muke. Suka yi wa Annabi Ibrahim bushara da ɗa Ishaqa. Suka ce inna ursilna ila qaumin mujrimin linursila alaihim hijaratan min tin musawwamatan inda rabbika wama hiya min adh-dhalimin biba'id. An aiko mu ne zuwa ga mutane mabarnata. Mala'iku suka ce ‘yan luwaɗi mabarnata ne. Qaumi Lut, mutanen Annabi Lut. A wata aya suka ce inna muliku ahli hadhihi alqarya inna ahlaha kanu zalimin. Mala'iku suka ce wa Annabi Ibrahim, kaga mutanen wacce alƙaryar? Suka nuna garin Annabi Lutu, garin ‘yan luwaɗi. Suka ce Allah ya turo mu, za mu halakar da mutanen wannan alƙarya ne gaba ɗaya. Annabi Ibrahim ya ce da su inna fiha Luta, a wannan garin akwai Lutu, ɗan uwana ne. Saboda shi Annabi Lutu ɗan gidan, wato ɗan uwan Annabi Ibrahim ne. Qalu nahnu a'lamu biman fiha. Mala'iku suka ce da Annabi Ibrahim, mu muka fi ka sanin waye ke ciki. Lanunajjiyannahu wa ahlihi, za mu kuɓutar da Lutu, za mu kuɓutar da shi da waɗanda suka yi imani da shi, in lamra'atahu, amma banda matarsa. Saboda ita matarsa kanat min al-ghabirina, tana cikin wanda za a bari su saura a yi musu azaba. Saboda mata Annabi Lutu tana cikin masu taimakon luwadi a duniya. Wallahi malam, mala'ika Jibrilu da mala'ika Israfilu suka je gurin Annabi Lutu. Malam, yan luwaɗin nan, mata Annabi Lutu ta yi musu alama, hayaƙi take kunnawa. Ta ce in kun ga hayaƙi a saman gidana to akwai baƙi, akwai kaya. Suka zo suka cincirindo, yuhra'una in ji Qur'ani, suna gaggawa suna gudu. Sun samu baƙi saboda a lokacin mala'ika Jibrilu da Israfilu da Mika'il sun canja kama, sun fito ne a samari kyawawa, Larabawa masu haske masu kyau.
Malam, suka zo bakin gidan Annabi Lutu, harshen su sai lallagowa yake, miyau da yawu zubowa yake saboda sha'awa. Annabi Lutu yake cewa, ya ku mutane na, fattaqullaha wa la tukhzuni fi dhayfi. Ku ji tsoron Allah ya ku yan luwaɗi, kar ku kunyata ni, kar ku tozarta ni akan baƙina. Waɗannan baƙina ne, ga ‘ya'yana mata a gari, ba za ku aura ba? Yace na haula'i banati hunna atharu lakum, mata ‘ya'ya ga su nan, su ne suka fi tsarki gare ku. Fattaqullah, ku ji tsoron Allah ya ku ‘yan luwaɗi, wala tukhzuni fi dhaifi, kar ku kunyata ni akan baƙina. Qalu, suka ce, malana fi banatika min haqqin wa innaka la ta'lamu ma nuridu. Ba mu da wani haƙƙi akan yayanka mata, mu ba ma son mata. Duk inda ɗan luwaɗi yake, malam, baya sha'awar mace. Idan baturiya balarabiya za ka aura ɗan luwaɗi ka ajiye mai a gida, wallahi bai sha'awar ta ba, saboda tsinanne ne, mara albarka ne. Sai namiji, malam, ɗan luwaɗi idan ya ga namiji fa, har tsikar jikinsa rawa take yi, rawar jiki yake, sha'awa yake, kamar zai mutu. Ɗan luwaɗi, namiji ɗan uwansa. Suka ce, ba mu da buƙatar ‘ya'yanka mata, kai ka san me muke so. Suka yi ƙoƙari za su shigo, ya tsorata. Mala'iku suka ce masa, Jibrilu ya gaya masa, ya ce, kaga mu fa, inna rusulu rabbika lan yasilu ilaika, mu fa manzannin Ubangijinka ne, mu mala'iku ne, ba mutane ba ne. Saboda ya ba su abinci suka ƙi su ci. Daga nan ya gane da mutane ne da sun ci. Suka ce, wallahi waɗannan, kaga mutanen nan, wallahi ba su isa su zo wajenka ba. Kawai abin da muke gaya maka, fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, ka tattara kayanka da daddaren nan ka fita da kai da iyalinka da wanda suka imani da kai, banda matarka kaka gaya mata, cikin yankin dare ka fita da su ku bar garin nan. Wannan garin an daina kuma ya zama tarihi, za mu halakar da su. Allah ne ya aiko mu, ya ce ya lokaci ya yi a halakar da 'yan luwaɗin nan, ƙasar nan gaba ɗaya a halakar da ita. Wallahi da dabbobin garin, da awakin garin, da kajin garin, da hadda aljanun garin gaba ɗaya. Mala'ika Jibrilu ya cusa fuffukensa bayan Lutu ya fita, ya ɗaga ta sama. Masu riwaya suke cewa sai da aka jiyo ƙaran awaki da tumaki da dabbobi suna kuka, sai da ya sama. Allah ce, faja'alna aliyaha safila, muka mai da sama ta dawo ƙasa, ƙasa ta dawo sama, juyin waina. Wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandudin musawwamatan inda rabbika wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id. Muka yi musu ruwan duwatsu. Da Allah ya tashi wa ɗan luwaɗi azaba, malam, ruwan dutse bayan ya kifar da su, Allah ya ce a yi musu ruwan duwatsu. Kowane mutum cikin mutanen Annabi Lutu da Allah ya turo dutsen da zai halakar da shi da sunansa a rubuce, kar ma a samu wata matsala, da sunansa a rubuce, sai dai ka ji dutse ya zo ya sauka kanka, dutse na wuta. Suka haɗu da ƙasar garin, da dabbobin garin, da ruwan garin, da ƙasusuwansu da namansu, ya yi baƙi ƙirin. Har yau ɗin nan wurin da aka yi wannan abun ko ciyawa ba ta tsirowa har yau wurin yana. Wai yanzu a cikin wannan al'ummar ta Annabi Muhammad, wai a samu wai namiji yana neman namiji. Annabi ya ce, amala qaumi Lut, yanzu aikin mutanen Lutu za ku yi min? Qur'ani ya ce wa mutanen Lutu, ata'tuna al-fahisha fahisha ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin. Yanzu za ku zo kuna aikata zulmin da duk duniya ba a taba aikata wannan ba sai akan ku. Ba a taba aikata wannan zunubin ba wallahi sai akan mutanen Annabi Lutu. Abun mamaki, mutanen Annabi Lutu sun tafi, ga wasu sun dawo cikin wannan al'umma. Kuma sharrin mutanen Annabi Lutu ba wai luwaɗin kaɗai ba, kuma 'yan fashi ne da makami. Kuma su yi luwaɗi da safe, da daddare su tafi fashi da makami, aikin su kenan. Kisa mala'iku suka ce qaumin mujrimin, mutane ne mabarnata. Yanzu irin wannan rayuwar kake so ka yi? Manzo Allah yake cewa duk wanda kuka kama shi a cikin ku yana luwaɗi, ku kashe shi. Kisa, Annabi ya ce hukuncin ɗan luwaɗi kisa. Kai fa gawa ce kake yawo a bayan ƙasa, baka da albarka, baka da alheri. Ko dabba ce aka kama an yi luwaɗi da ita, malam, ba a cin naman ta, kashe ta ake. Dabba, kaga dabba ba ta san hawa ba ta san sauka ba. Da wani zai kama dabba ya yi luwaɗi da ita, ta tafi. Amma yau wannan luwaɗi ya zama sana'a.
Abin tausayi, mutum ya je sahun gaba yana sallah kuma ya tashi yana danne maza. Yanzu kai za ka iya? Ƙazami. Ba aikin musulmi ba ne. Suna ruɗuwa da Turawa, saboda ƙasashen Turawa namiji na neman namiji, namiji na auren namiji. Mu ma yanzu nan ya zo mana a Najeriya. Wata shekara a Kano, wasu yara a wata unguwa, yara ƙanana samari, wai wani yaro ya zo, wai aka ɗaura masa aure da shi da ɗan uwansa namiji. Aka ɗauki hoto aka nuna, ga yaro namiji, ga yaro namiji, ga miji ga mata, aka ɗauki hoto aka yaɗa. Allah wadaranku. Sai da 'yan Hizba suka je suka tafko suka kama su, jikinsu ya gaya musu tukunna suka tuba. Irin wannan abun, irin abin da Turawa suke, marasa son Allah, kafirai, ƙazamai, arne, maciyin kare, kafiri, mai cin naman alade, wanda bai damu da Qur'ani ba, wanda yake faɗa da annabinka, yana aikata wannan abun, shi kake gayyato aka zo kana yana kana bin yara ƙanana kana danne su, kana bin mutane kana luwaɗi da su. Shame on you! Ka ji kunya, ka tozarta. Allah shirye ka. Da haka mutane, ku yi ƙoƙari kada ku bar luwaɗi ya yaɗu a cikin ku. Ku ƙyamaci wannan zunubin, ku sallami masu yin aikin, a yi musu nasiha, a yi musu wa'azi. In ba su daina ba, haɗa su da hukuma ta ɗau mataki a kansu, ko a ƙuntata musu su kasa sakewa a unguwa, a sa ido a gare su. Da an ga sun zo da mutane, hayya hayya, a bai sake kawo wani ba. Allah shirye da su, Allah gane da su.
To alhamdulillah, mun zo dab da ƙarshen wannan muhadara namu. Kafin malam ya mana addu'a, shi shugaban zama, sarkin malamai Kaltungo, Alhaji Mubarak Adamu, zai zo ya jawabi a madadin mu baki ɗaya, jawabin godiya. Akramakallah, faddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A lokaci ya riga da ya tafi, jawaban nawa a taƙaice ne. A madadin shugaban wannan masallaci baki ɗaya, shine mai girma Talban Kaltungo, Alhaji A. Abdulkadir, na miƙa saƙon godiya ta musamman shi dakta, kuma kwamiti na da'awa na Al'ansar, da kuma sauran manya-manyan baƙi waɗanda suka roƙo malam, yana cewa Allah ya saka da alkhairi. Yayin da malam zai koma, Allah ya maida malam gida lafiya. Wannan zumunci da malam ya ƙaunace mu da shi, muna roƙon Allah ya dawamar da shi. Haka godiya ta musamman ga su 'yan agaji da 'yan midiya, godiya ta musamman ga ɗaukacin al'umma wanda suka amsa wannan gayyata, godiya ta musamman zuwa ga ɗalibai daga Federal Polytechnic, ɗalibai daga College of Health Science and Technology Kaltungo, da kuma iyayenmu mata da suka halarta a ɗazu. Shi shugaban wannan masallaci ya isar da sako na godiya, kuma ya yi fatan alkhairi. Wannan ibada da muke yi, Allah ya karɓa mana, Allah kuma ya mai da kowa gida lafiya. Wannan shine sako a taƙaice. Abu na biyu kuma, a ta'aziyya da malam ya yi mana na wannan mahaifiya tamu da Allah ya karɓi rayuwarta, muna godiya, Allah ya saka malam da alkhairi. Dukkan alkhairai da Allah yake ba wanda suka aiwatar da ta'aziyya, muna roƙon Allah ya sada malam da dukkan tawaga da shi baki ɗaya. Abu na ƙarshe, akwai baiwar Allah ta musulunta ɗazu, kuma insha Allah mun miƙa ta a hannun kwamitin mata na da'awa na Form 1, za a kula da ita, kuma kamar yadda malam ya buƙata, da zaran ta samu miji, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga an ɗaura aure a tsakaninsu. Muna roƙon Allah ya tabbatar da ita cikin addinin Musulunci. Kuma insha Allah tun ɗazu fitan mu mun ta samu sako, mutane da yawa wanda suke cewa in dai har za a yi auren nan suna da buƙata. Muka ce to sai mun tantance. Insha Allah da zarar mun tantance muka ga suna da sana'an yi, sun kai su yi auren, insha Allah ba da jimawa ba za mu gabatar da su. Allah ya saka mana da alkhairi, Allah kuma ya samu kammala wannan ibada lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
To alhamdulillah, za mu gayyaci mataimakin babban limamin masallacin mai martaba sarki, Alhaji Abdullahi Sani, zai zo kuma taro da addu'a. A gaban Allah, fadar mashkur.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka lafiya da zama lafiya. A malam, muna ma addu'a ta alkhairi, yadda Allah ya kawo ka nan lafiya, Allah ya maida ka gida lafiya. Kuma muna roƙonka ya Allah ya yi wa zuriyanka albarka tare da namu baki ɗaya. Kuma dukkan wanda ya halarci wannan wuri lafiya, Allah muna roƙo yadda ka kawo shi lafiya, ka mai da shi lafiya. Allah ka mai da kowa.